Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, za mu kawo muku yadda wasu 'yan bindiga suka gamu da ajalinsu a lokacin da za su karɓi kuɗin fansa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, sojoji sun bindige 'yan bindiga da suka je karɓar kuɗin fansa. Dakarun rundunar sojojin Najeriya sun sami nasarar hallaka wasu 'yan bindiga mutum biyu har lahira a jihar Kaduna. Sojojin sun sheƙe 'yan bindigan ne lokacin da suka je ɗaukar kuɗin fansa na wasu mutane huɗu da aka ɗauke. Sojojin sun yi wa 'yan bindigan shigo-shigo ba zurfi ne, wanda hakan ya sanya suka samu nasarar hallaka su. Sojojin sun bindige wasu 'yan bindiga ne guda biyu a lokacin da suke ƙoƙarin karɓar kuɗin fansan a jihar Kaduna. 'Yan bindigan dai sun je karɓar naira miliyan 1.500 a matsayin kuɗin fansar mutane huɗu da suka sace a ƙauyen Mai Iddo da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sojojin sun kuɓutar da mutanen guda huɗu da suka haɗa da mata uku da yaro ɗaya waɗanda aka yi garkuwa da su a wata gona a makon da ya wuce. Shugaban al'ummar yankin ya tabbatar da faruwar lamarin ta wayar tarho a ranar Talata 15 ga watan Oktoban shekarar 2024. Ya ce an kashe 'yan bindigan ne bayan shugabansu ya umarce su da su je wani wuri da aka tsara cewa ɗan uwan mutanen da aka sace zai ajiye kuɗin fansa. An kammala shirye-shirye, kamar yadda rahoton ya bayyana, an kammala shirye-shirye tsakanin sojoji tare da mutumin da zai kai musu kuɗin fansan da kuma ɗan banga. Da isa gurin sai sojoji suka ɓoye, yayin da biyu daga cikin 'yan bindigan suka fito domin karɓar kuɗin fansa, sai sojoji suka buɗe musu wuta tare da hallaka su a nan take. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa. Muna godiya.